Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 6. Usman, ina so na ga fuskar matarka, ka buɗe min fuskarta na gani yanzun nan. Cewar Malam, wanda ganin yanayin da Zainab ta shiga ya ƙara tabbatar masa da bata da gaskiya. Ganin Usman bai da niyyar motsa bare ya aikata umarnin Malam, ya sanya Malam ƙarasa a gabansu, tare da faɗin ko dai ku buɗe fuskar nan, ko kuma na miƙa ku ga hukuma a daren nan. Jan haka Usman ya tsinci kansa da faɗin ɗiyarka ce Malam, ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka. Kamar takobi haka Malam ya ji maganar ta soki zuciyarsa. Hannunsa ya sa yana yaye niƙabin fuskar ‘yar tasa. ‘Yarsa ce, ‘yar tasa ma wadda ya fi kyautatawa zato. Kuka take sosai tana faɗin dan Allah daɗi ka yafe min, dan Allah ka yafe min, sharrin shaiɗan ne. Malam ya baya, tsabagen firgici sai gashi zai faɗi. Jaure da Isa suka yi saurin taro shi, yayin da hawaye bibbiyu ke fita daga idansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati haza wa kalifni khairan minha. Lafazin da malam ke ta nanata kenan yana mai kawar da kai daga kallon Zainab. Sai da suka tabbatar ya tsaya sosai a kafafunsa sannan suka sake shi. Kamar wanda bai da laka a jiki haka ya juya ya nufi cikin gida. Shi kanshi tafiya kawai yake ba tare da ya san ina yi ba. Hakan kuma bai sa ya fasa furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Don kuwa tun da ya zo duniya bai taɓa tsammanin zai ga rana irin ta yau ba. Ganin malam ya shige ciki Jauro ya samu damar kallon Usman, ya ce to munafiki, ka tona ka ji daɗi ko? Ɗan baƙin ciki, ai sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Ga dai halin da ka sa bawan Allah. Shiru Usman yayi, gaba ɗaya hankalinsa na kan Yakura, musamman da ya ga ta ɗora hannu biyu a kai ta rushe da kuka mai ratsa zuciya. Ƙirjinsa cike da tausayin ta ya matsa kusa da ita da niyyar ya mata magana. Kan ya kai ga buɗe baki ya furta komai, ta daka masa tsawa cike da tsana. Da Allah kar ka matso kusa da ni, munafikin banza munafikin wofi. Na tsane ka, na tsane ka tun ranar da na fara ɗora idanu a wannan muguwar fuskar taka. Allah ya isa tsakanina da kai. Ta wuce ciki fu, inda Jaure ke ƙara goyon bayan abin da ta faɗa ta hanyar yi wa Usman shagube. Ya sa wanda gaba ɗayarsa ta cewa ya matso kusa da shi ya ɗan taɓa kafaɗarsa, sannan ya wuce ɗakinsa na masu gadi, zuciyarsa cike da al'ajabi. Yayin da ya shigo falon Afu Jajan, fuska fal hawaye, ga salati na fita daga bakinsa ne ya ruɗa su Ami da Halitta, wanda har lokacin ba su san waina da ake toya a waje ba. Su dai suna nan cikin tashin hankali na rashin ganin Zainab a ɗakinta. Malam lafiya? Me ke faruwa? An yi rashi ne? Zama ya dirshin akan kafet. Kai yake jinjinawa yayin da ya fashe da kuka mai ƙarfi, yana kuka yake faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Ammi har su Halitta, su ma ɗin kuka suke. Don kuwa ganin kukan malam ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amina kuka take faɗin malam me ya faru? Yakura ta mutu ne? Dubanta yake da idanunsa da suka yi jazir. Tsabagen ɓacin rai jikinsa har rawa yake. Murya na kakkarwa ce da wannan mummunan rana gwara ranar mutuwar Zainab. Har kina tambaya ta ko ta mutu? Wato kin ma san da fitar tata. Kina nan shashashar uwa yarki na haura katanga ta fita yawon banza. Kina tambaya ta ko mutuwa tai. Amina girgiza kai take faɗin ban da masaniya in ba ɗazu da na duba na gabata nan ba. Wallahi azim kamar yadda baka sani ba. Ina amana da na baki. Yau na yi da na sanin yawan nisa da ku da nake yi. Yau na yi da na sanin tura Yakura jami'a can wata duniya. Yau na yi da na sanin rashin aure da su da wuri da ban yi ba. Kun cuce ni. Yanzu a ce cikin ku duka babu wanda ya san wannan halin da Zainab take aikatawa. Har mai gadi da 'yan unguwa su sani, amma ku da kuke tare da ita ba ku sani ba. Wallahi ban sani ba malam. Wallahi ban sani ba in ba yau ba da Halitta take shaida min. Cewar Ami, wacce kafin ta kai aya malam ya katse ta cikin tsawa, ya ce Halitta ta shaida miki. Halitta kin sani kika ɓoye min? Saboda tare kuke lalacewar taku ko? Tare kuke cin mutunci na? Wallahi daɗi ba tare muke ba, ban taɓa aikata makamancin hakan ba. Tsoro na halin da za ku shiga yasa ban faɗa muku ba. Halitta ta bashi amsa cikin kuka. Murya ƙasa ƙasa ya ce halin da zan shiga. Kin gwammace ‘yar uwarki ta ci gaba da aikata barna? Tana saɓa Allah tana ɓata min suna a gari akan halin da zan shiga? Mai gadi da ‘yan unguwa suna gani har ana taruwa a ƙofar gidana domin a shaida fuskar fitinanniya a cikin ‘ya'yana? Zainab da nake ikirarin tafi kowa a cikin ‘ya'yana? Sai ga ta tsakar dare a tsakiyar maza sun dage sai sun ga kowa ce ake kawo ta a mota? Tana haurowa ta katanga tsabar lalacewa da wulaƙanci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan karan Ammi ce ta yi salatin. Hakan ya daidai da shigowar Zainab, wacce dama ta daɗe da shawarar shigowa falon ko kuwa ta yi zamanta a waje. Ganin ta Ammi ta yi wuf ta danƙo ta tana mai rufe ta da duka. Faɗi take gwara na kashe ki Yakura.
Gwara na kashe ki kafin ki kashe mu. Haihuwarki ba ta yi rana ba. Kashe ki zan yi na huta. Ihu da kukan Zainab bai sa an ceto ta daga hannun Ami ba. Malam ya kau da kai gefe yana faɗin, dukan da kike mata ba zai amfana mana da komai ba. Zainab ta wulaƙanta ni. Ashe zan haifi ‘ya irin ki Zainab. Ashe duk kamala da nake ganin ki da ita duk ta munafurci ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na yi da na sana haihuwar ‘ya mace irin ki. Kin zalunce ni, kin ha'ince ni, kin ci amana ta Zainab. Kwacewa ta daga riƙon Ami, da sauri ta ƙarasa gaban malam ta sa hannayenta bibbi ta riƙo ƙafafunsa. Faɗi take, don Allah Daddy ka yafe min. Daddy ka yafe min, na tuba. Duk hukuncin da ka yanke a kaina zan bi. Zan auri wannan ɗan abokin naka da kake so na aura. Amma don Allah Daddy kar kai min baki. Jan haka sai ga malam ya murmusa, yana mai share hawa ya ce, ana idar da sallah asuba ku zo ku same ni a falon da nake ɗaukar karatu. Ya tashi cikin hanzari har yana hamɓare Zainab ba tare da ya kula ba, ya fice ya barta a hannun Ammi. Don kuwa bata fasa jibgarta ba, har sai da Halitta da Falmata suka tausaya mata, suka shiga tsakani. Amina haki tsabagen yadda tarki Zainab ta ce, da na sani na zaune ki ta ranar da na haife ki, da biki ja min wannan masifar ba. Kamar yadda malam bai rintsa ba, haka iyalansa suka kwana a zaune. Ko da aka kira sallah asuba, malam bai fasa fita ya ja sallah ba. Bayan an idar ne ya nemi ganin masu gadin da su duka ukun. Zaune suke a falon da suke ɗaukar karatu. Malam zaune akan doguwar kujerarsa. Su Usman na zaune a gabansa suna raba idanu cikin jiran tsammani. Jim kaɗan Ammi ta yi sallama. Sanye take da hijabinta tun daga sama har ƙasa. Kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar da matsanancin damuwar da take ciki. Biye da ita Halitta da Falmata ne, su ma duk hijabi ne a jikinsu. Halin da ake ciki bai hana Halitta satar kallon Usman ta wutsiyar ido ba. Tana mai addu'ar Allah ya sassauta mata sanda take yi wa wannan bawan Allah. Don kuwa ko da an kai dubu, shi kawai take iya hangowa duk inda yake, muddin za ta sa kafa a wajen. Ganin malam ba shi kaɗai ba ne ya sanya su suka samu waje can gefen malam domin samun tazara sosai tsakaninsu da su Usman. Malam na shirin tambayar ina Zainab, sai ga ta nan kamar an jefo ta. Har lokacin hijabin da ta fita da shi ne a jikinta. Tana shiga ta tsinci idanunta a cikin na Usman. Hakan ya sa ta mummunar faɗuwar gaba, tare da fargabar dalilin da ya sa malam ya tara su tare da ma'aikatansa maza. Ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Kusa da su Falmata ta samu ta ɗan rakaɓe. Malam kuwa ganin Zainab, ji yayi wani ciwon baƙin ciki ya dakar masa ƙahon zuciya. Idan akwai abin da ya tsani gani yanzu bai wuce Zainab ba. Gaba ɗaya ta ɓata kanta a idanunsa, don ji yake kamar ya sallama ta ya huta. Zaman ta ke da wuya malam na mai kawar da tunanin da yake cikin zuciyarsa ya furta, na san za ku yi mamakin dalilin da ya sa na tara ku a nan tare da iyalina. Amma kafin na aiwatar da komai, ina son na san shin bayan ‘yata da take haura tana fita yawon dare, kuna ji kuna gani amma kuka ƙi faɗa min. Wace amana ta kuka ci? Yana magana ne idanunsa akan Usman, yanda duka suka sunkuya da kai, musamman Jauro, wanda in banda zufa babu abin da ke keto masa. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani Isa ya nisa, ya ce, Allah shi gafarta malam. Na rantse maka da Allah ban taɓa cin amanar ka ba. Wallahi tallahi ban da masaniya akan wannan lamari da ya faru a daren yau. Ni ma lamarin sabo ne a gare ni. Ya ƙare magana tasa cike da ladabi, yana mai tausaya malam ɗin, don kuwa damuwa tuni ta bayyana a tare da shi. Lokaci guda tsufar shi ta bayyana ƙarara. Jauro na mai sakar zuciya ya sa hannu ya goge zufar da ta keto masa. Jin malam ya ce, Malam Jauro, shin kana da masaniya a kai? A'a malam, lillahi wa rasuli ban da masaniya akan wannan lamari. Ya ba da amsa cikin sauri ba tare da ya damu da kallon da Usman yake masa ba cike da mamaki. Shi kuwa Malam Usman yake kallo, yana mai nazari akan shi. Bayan wasu ‘yan daƙiƙai malam ya furta, sai kai Usman, tun yaushe ka san da wannan barna? Idanun Zainab da na Halitta akan Usman, yayin da kowace bugun zuciyarta ya ƙaru. Yayin da na Halitta ke bugawa cike da tausayi, so da ƙaunar Usman. Haka na Zainab ke bugawa cike da gaba, tsana da ƙiyayya da take masa. Gani take duk duniya nan bata da maƙiyi da ya wuce Usman. Cike da ladabi Usman ya ce, ka yafe ni malam, ba a yi cikakken wata da na sani ba. Wani dalili ne hana ka ka shaida min? Shiru ne ya biyo baya, don ko Usman ya kasa buɗar baki ya ba malam amsa. Sai ma sun kuya da kansa ƙasa da yayi. Malam ya ce, ka yarda ka ci amana ta? Usman ya shiru yana mai daɗa sinne kai. Malam ya ƙara jaddada tambayarsa. Ka yarda ka ci amanar gadin da na baka? Ka yarda ka cutar da ni? Usman na mai girgiza kai ya ce, na yarda malam. Ka amince da duk hukuncin da zan yanke a kanka? Ko da kuwa na korarka daga gidana ne? Ko kuma hana ka ci gaba da aikin gadi a gidana daidai ne? Ka yarda adalci ne? Wannan magana ta malam ba ƙaramin daɗi ta yi wa Jauro ba. Dama tun da Usman ya yi azababin rufa malam asiri, gaba ɗaya baƙin ciki da kishin Usman ɗin zai zama lamba ɗaya a gun malam ya kama shi. Amma ko da ya gare shi ya juye da mujiya, tuni zuciyarsa ta yi ƙal.
Shi dai fatansa kar Usman ya shaida malam har da haɗin bakinsa Zainab ke samun damar fita. Gara malam ya kore shi kowa ya huta. Halitta kuwa idanunta ne suka ciko da ƙwalla, musamman da ta je ya amsa da na yarda malam. Da ta fara kukan zuci, dan ta san halin malam ya iya yanke hukunci cikin fushi. San ba ta so ya kori Usman, ko da kuwa zai dawo ya da na sani. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani malam ya nisa tare da faɗin, menene dalilin ka na rufa min asiri, bayan ka bari ana barna a bayan idona? Shiru Usman ya kasa amsawa. Malam bai gushe bai ƙara faɗin, shin wani abu na maka da na cancanci wannan abu daga gare ka? Cin amana da kuma rufin asiri. Ka ci amana ta, daga baya kuma ka rufa min asiri. Kana da wata manufa ne ta yin haka? Usman yana mai girgiza kai ce, ina neman yafiyar kamala, don Allah ka yafe min. Ban da wata manufa da ya wuce kare mutuncinka da gujewar tashin hankalinka. Na yi kuskure, ka yafe min. Kai wane ne? Malam ya ƙare masa tambaya mai rikitarwa. Cikin nuna rashin fahimta ya ce, ni Usman ne, ban taɓa tunanin cin amanar ka ba, ko zaluntar wani daga cikin ahalinka. Malam na mai dubansa cikin nazari ya ce, iya binciken da na yi a kanka, kai ba Fulatani ne ɗan cirani. Ka fito daga wata riga da ake kira Ragar Shehu. Amma bayan abin da ka min a yau, ya sa na ƙara jin tsoron zamantakewa da kai. Don kuwa idan har za ka iya ganin ‘yata a cikin halaka, ka kawar da kai, to ko shakka babu za ka iya halaka na kai da kanka. Wannan yasa nake son jin cikakken tarihin rayuwarka. Wane ne kai? Da wace manufa ka zo gidana? Maganar malam ta sanya zuciyar Usman rauni. Cikin ƙoƙarin kare kansa ya furta, Allah ya sani ban zo da cuta ba, ta ranar da na saka kafata a gidan nan. Haka ma yanzu da nake zaune a gabanka, kamar yadda ka sani tun a baya sunana Usman, Usman Tanko. Na zo ne daga Rigar Shehu, inda mahaifina shi ke sarautar shehuntakar rigar. Ya gada ne tun daga kaka da kakanni. Ba mu da takamaiman wajen zama, don haka yawo muke daji-daji. Mukan yada zango a duk dajin da Allah ya nufa, muddin akwai ruwan da shanunmu za su sha, haka ciyawa da harawar da za su ci. Babban abin da Rigar Shehu ta yi suna akai kuwa shine surkulle. Don haka ba ma zama a daji sai an yi surkulle an kafe dajin kaf ciki da wajensa, ya zama mallakinmu. Cikin daji mai suna Santali, wanda yake arewa maso gabashin mararraban Najeriya da Nijar ne Rigar Shehu suka yada zango. Babu laifi, akwai ruwa da 'ya'yan itatuwa wadatacce, hakan ya sanya suka jima a dajin. Rigar Shehu ba su da wani yare face Fulatanci. Kaɗan daga cikin jama'a rigar ne wanda suka fita suke cuɗanya da Hausa suke jin Hausa. Babu laifi mahaifina ya yi aure-aure da yawa, duk a dalilin neman magaji. Kasancewar duka matansa 'ya'ya mata suke haifa masa, wanda da sun kai shekara 13 zuwa 15 ake musu aure. Sai da ya haifi 'ya'ya 20 duka mata, har ya fitar da rai, don kuwa shekaru sun ja ya ba 40 baya. Sannan Allah ya amsa masa ya azurta matarsa ta huɗu, wacce dama ita tafi kowa ƙarancin shekaru da haihuwar ɗa namiji. Murna gun mahaifina ba a magana, don haka kyautar shanu biyu mace da namiji ya wa ungozoma da ta karɓi haihuwa. Inda mahaifina ke murnar samun magaji, ɗan uwan shi wanda yake cikin ummansa, shi mahaifina sha nono ya barwa. Babban baƙin ciki ya zame masa, don ko ya ci burin kujerar da mahaifina ke kai. Rashin magajin mahaifina shine babban takobin da ya riƙe. Kamar yadda Baffa Mudi ke baƙin cikin jaririn da aka haifa, haka sauran matan gidan suke nuna baƙin ciki ƙarara, dan san babu wacce ke hoɓɓasa wajen taimakawa mai jego. Haka ta jegonta sai dai 'ya'yanta mata ko kuma maƙota su agaza mata. Idan kuwa an ga sauran matan kusa, to lallai mahaifina ke kusa. Ana yi dai da ganin idanunsa. Haka a daddafa sati ya zagayo, ranar suna aka sanya min suna Usman. Mahaifina ke kirana da magaji. Wannan kalma ta zamo kamar wuƙa a ƙirjin kawu Mudi. Baffa Mudi ne ɗan uwa ɗaya tilo da suke ciki ɗaya da mahaifina. Su biyu kacal mahaifinsu ya haifa a duniya. Matar Baffa Mudi ɗaya. Haihuwar matar shi 10, sai dai biyar daga ciki sun rasu, biyar kaɗai ke raye. Duka mata ne. Bayan an haife ni da sati 2, matar Baffa Mudi ma ta haifi ɗanta namiji. Yaro ya ci sunan mahaifina, amma ana kiransa da Tanko. Gata da soyayya ƙarar da mahaifina ke nuna min ba ƙaramin baƙin jini ya jawo iyata da ni kaina ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ana jefa mu da surkulle domin halaka mu, Allah kuma na kare mu. Dan kafin na cika shekaru 2 a duniya, na yaye kaina da nono, wanda hakan ya nuna iyata alamun ciki take ɗauke da shi. Murna gun mahaifina ba a cewa komai, sai dai fatansa Allah ya maimaita ta haifa masa ɗa namiji. Cikin da iya ke ɗauke da shi ya sanya mahaifina dakatar da canza shekar da ake shirin yi, duk kuwa da ruwa da kayan itatuwa sun ja baya. Wannan ya ba Baffa Mudi damar yi wa mahaifina zagon ƙasa ta hanyar hure musu kunne akan wannan hukunci da mahaifina ya ɗauka, saboda a cewar shi hakan na nuna rashin adalcin Shehu Riga. Da yake jama'a Rigar Shehu amintattu ne, ƙalilan ne suka ɗauki zigar Baffa Mudi, Don haka haƙasa bata cimma ruwa ba. Nan dajin Santali iyata ta sake haifo ɗanta namiji. Da mako ya zagayo aka sanya masa suna Muhammadu Bello. Sai da Bello ya ɗanyi ƙwari sannan aka ta sama barin dajin Santali. Nan muka niƙi gari, muka haɗa ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, muka shigo Najeriya. Muna tafi muna tare da shanunmu suna kiwo, duk inda dare ya mana nan zamiya da zango. Duk yadda muka so kiyaye shanunmu da shiga gona, yau da gobe sai sun shiga. Don haka ko da yaushe cikin faɗa muke da manoma. Wani sa'in har a kai da ba ta kashi. A haka Allah ya isar da mu wani yanki da ke cikin ƙungurmin dajin Falgore. Bayan dube-dube da mahaifina ya nasar kulle, ya ce a kafa bukkar rigar Shehu a nan dajin. Cikin sati ɗaya aka kafe dajin nan kaf, ya zama na babu mahalukin da ya isa ya dumfari rigar Shehu da kowane barna ko mugun nufi. To rayuwar riga dai haka muke yin ta, babu wutar lantarki, babu asibiti, babu makaranta, babu kowane irin taimako daga gwamnati. Don kuwa idan ba wata tarzoma ta haɗo mu da manoma ba, gwamnati ba ta wayoyin mu bare ma ta ba mu agaji. Da haka ban san wani abu wai shi boko ba. Ina da shekaru 4 a duniya, matar Baffa Mudi ta ƙara haihuwa. Ta haifi ‘ya mace wacce aka sa mata sunan Umma Kaltumi. Ana kiranta da Cangwai. Kasancewar mahaifina shine Shehu Rigar, dama shi ke koyar da yara da samarin rigar karatu, wanda ya haɗa da Ƙur'ani, littattafan addini, sai kuma rubutu da karatun ajami. Soyayyar da ke tsakaninmu da kuma ganin ni ne magajin shi wanda yake sa ran zai zama shehu, ya sanya shi fara bani ilimin surkulle tun ina da shekaru 8 a duniya. Duk yadda ya so ya ja Bello a jiki ya koyar da mu tare, hakan ya gagara, saboda larurar bebantaka da ta samu Bello sanda na shekara 5 a duniya. Ba na manta ranar da ta kasance wata juma'a ce, aka tashi da rashin ladanin rigar Shehu. Bayan an masa sutura, aka kai shi kushewa aka rufe. Muka dawo gida muka tada Bello na ta kurari da kuka. Juyin duniya nan an yi faɗi abin da ke damun shi, amma ya gagara, sai dai gwalangoto kawai. Wanda hakan shine ƙarshen maganarsa kenan a duniya. Sanda na cika shekara 10 na fara korar shanu na kaina. Mahaifina ya bani mace da namiji wanda suka kasance aure. Cikin shekaru kalilan suka hayayyafa sosai. Allah ya albarkaci kiwo na, sai gani da shanu har guda 10. Sanda na cika shekara 15 a duniya, shanun nan tuni sun kai 20. Ba yaban kai ba. Tarbiyya da kuma yanayin karatu da nake samu daga wajen mahaifina ya sa na fita daban daga sauran matasan raganmu. Idan ka ɗauke Baffa Mudi da iyalansa, babu wanda baya girmama ni a rigar Shehu. San ba ma ga maciji da Tanko ɗan Baffa Mudi, don kuwa ya yi ƙaurin suna wajen fitina da neman faɗan manoma. Haka nan babu gyara babu dalili, ya kora shanu cikin gona su yi ɓarna, su ɓata amfanin gona, ba don komai ba sai don ya nemi fitina. Da fitina ta fara damun mutane ne mahaifina ya umarci Baffa Mudi da ya wa Tanko magana, ko dai ya canza hali, ko kuwa ya bar rigar baki ɗaya. Magana da ta ƙara kawo rashin jituwa tsakanina da Tanko kenan, har ta kai baya amsa sallama idan na masa. Idan kuwa batun amana ne, so da yawa jama'ar rigar Shehu na bani amanar shanunsu idan suna da uzuri. A cewar su duk rigar Shehu ni kaɗai ne zan kora shanun jama'a na kiyaye musu kamar yadda zan kora nawa. Kankace me, da na kasance kamar mataimaki gurin mahaifina, wanda shekaru sun ja sosai. Hidimomi da dama baya iya yi. Duk yadda kuma Baffa ya so ya ja ragamar shehuntakan mahaifina ya ƙi sakar masa, sai dai ya sa na wakilce shi. A cewar shi tunda ina da nutsuwa, zai fi na fara gwada mulkin tun yana raye. Ba zan manta da wata ranar Laraba ba, lokacin ina da shekaru 17. Na dawo daga kiwo, mahaifina ke faɗa min shawarar da suka yanke na ɗaura min aure da taubashiyata, ɗaya daga cikin 'ya'yan Baffa Mudi, wato Cangwai. Cangwai dai yarinya ce mai hankali da nutsuwa, wajen kyawu ma babu laifi. Idan aka ɗauke ƙiyayya da mahaifinta ke min, san ba ta da laifi. Don haka ne na'am tare da godiya da wannan haɗin. Iyata kuwa nuna ta san bata yarda da wannan haɗin ba, a cewar ta ba haɗin alkhairi ba ne. Yayin da Baffa Mudi baya ƙaunar mu, me zai sa ya so a ƙulla wannan ƙulli haka? Sai da rai ya ɓaci sosai tsakaninta da mahaifina, ni na zauna da ita, na nusa da ita cewa komai nufi ne na Allah. Muddin ba mu da nufin kowa da sharri, to ko Allah ba zai bari a jefo mu da sharri ba. Ta kwantar da hankalinta, khairan insha Allah. Da haka da haka aka ɗaura min Cangwai. Ɗaya daga cikin bukokin da ke wajen gidan Shehu muka tare a ciki da yarda Allah. Bayan sati ɗaya da ɗaura auren Cangwai ta fara laulayi. Iya ce ta fara lura da cikin da take ɗauke da shi. Za ta yi surutun yayi wuri na ce da ita babu komai, ni da iyalina mun yi tarayya tun daren fari. Don haka ba wani abu ba ne don tana ɗauke da juna biyu. Abu dai kamar wasa, cikin ƙanƙanin lokaci cikin Cangwai ya bayyana sosai. Ni kaina nakan yi mamakin shin watanni nawa ne da aurenmu, da har abu zai fito sarari haka kamar ƙwarya. Gashi mu ba asibiti ba bare bokan Turai ya duba, ya faɗa min adadin watannin cikin. Dangantakar mu ya sanya ban yi ƙoƙarin neman warware wannan sarƙaƙiya ba, na rufe asiri muka zauna a haka.
Ko da wasa ban taɓa nuna mata wani damuwa ko kuma bambanci ba. Ina kula da ita kwatankwacin yadda nake ganin mahaifina ke kula da iya. Sai ita ce ma da na ga kamar tana cikin damuwa. Kuma duk sanda na so na ji dalili, takan ce min babu komai. Iya ta ko kullum tana hanyar gidanmu, haka ma Baffa Mudi. Ni kuwa san ban taɓa kawo wani abu a cikin raina ba. Lallai, abokan hira, ga dukkan alamu dai Usman ba banza ba ne kamar yadda ake kallon shi. Shi ma yana da nashi irin rayuwar da kuma ƙalubalen da ya fuskanta. Sai dai jikina na bani ba don aji tarihin Usman ba ne malam ya tara su a wannan fala. Ko menene dalili? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.